Wannan ƙofofi ne suka toshe, wato mukullai suka kulle, al'amura suka yi tsauri. Duk wata ƙofa da za a ƙwanƙwasa ta toshe, ta buɗe, ta rufe kai. An rasa inda za a sa kai, ga buƙatu sun taru, ga bashi ya hau kai, ga kuma samu ba a samu. To a irin wannan lokaci ne na musiba, ba shakka mutumin da ya tsinci kansa a irin wannan gaskiya yana cikin ibtila'i. Eh, yana cikin ibtila'i, ana cikin ibtila'i, dan wannan shi ake cewa ibtila'i. Buƙatu sun taru, babu abun yin su, kuma an zo an biyo basussuka, sannan kuma hanyoyin da ake neman arzikin sun toshe gaba ɗaya, wani abu baya shigowa. To haƙiƙa wanda ya tsinci kansa a irin wannan yana cikin ibtila'i, ba shakka. Saboda haka muna neman luɗufi gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna neman ɗaukin sa akan al'amura. To idan mutum ya tsinci kansa a irin wannan yanayi, to sai ya zo ya ringa yin wannan aikin a irin tsarin da aka tsara. Eh, to da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, in dai ya ɗauka, in ya kasa sai dai in jifansa aka yi, gashi da matsalar kuma, amma kuma duk abin da za a ba da na azkar da addu'o'i kuma ya zama ba zai iya yunƙura ya yi ba. To wannan kuma ƙarshe abin har da jifa ko har da baki, to sai mutum ya tashi kuma ya nemi magani na sihiri da abu. Tun daga kan adi'iya ma'asurai da adi'iya wanda suke daga bayin Allah na gari, to mutum sai ya bubbuga kuma ya ga ya warware wannan dan ya dawo hayyacinsa. Dan in dai ta kai kana rayuwa har an taɓa azkar ɗinka, to gaskiya an cin maka. Ya zama da duk wani azkar da kake yi na kullum, ya zama duk rigima ba sa taɓuwa kana yi. To da kaga an taɓa maka su ko an taɓa maka wani daga ciki, yau kayi gobe kar kayi, to an taɓa ka kuma an cin maka. Kuma yanzun nan duk kibiyoyin da ake harbo maka duk za su hau ka. Eh, a fahimci wannan da kyau. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan aikin zaka ɗauke shi salloli biyar. Duk idarwa in an yi, zaka karanta ya wasi'u ƙafa 64, ya wasi'u, ya wasi'u ƙafa 64, ya mun'imu, ya mun'imu, ya mun'imu ƙafa 100. Duk sallah kai da ka tsinci kanka a wannan yanayi, to asuba kayi ya wasi'u 64, ya mun'imu ƙafa 100. Azahar in ka idar kayi, la'asar in ka idar kayi, maghriba in ka idar kayi, isha in ka idar kayi. Za a iya tambaya a ce, to malam, ana idarwa dole? A'a, in son samu ne ana idarwa a yi, amma in wani abu ya taso na uzurin da aka tashi, in aka tashi bayan an je inda za a koma, an bar masallaci an je inda, sai a yi. Kar dai a bari kayi sallah azahar, to kar a bari la'asar ta zo ba a yi na azahar ba. To abin da za a lura da shi kenan. Allah ya amsa mana, ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.